Da me aka san ka, da me kuma kake so a san ka? Wani halayya ne a Kiristanci za a iya lakaba shi da rayuwarka? Idan za a dubi wani yanayi na ƙarfinka a Kiristanci, ana iya cewa idan muka tuntubi ɗan uwa waine, in muka tuntubi ‘yar uwa waice, babu shakka za mu iya samun wannan abin daga gare su. Da me za a san ka, da me za a tuna da kai a cikin ikkilisiyar Allah? Akwai wasu mu, za ka zo wannan church, za ka bar wannan church, ba wanda ya san ka. Za ka shigo, za ka kuma tafi shiru, ba wanda ya san ka, babu tarihinka a wannan ikkilisiya. Komai game da kai, ba mai iya tunawa da kai. Akwai waɗanda in suka bar nan za a ce, "Kai, ai lokacin da waine yana nan." Akwai waɗanda in suka bar nan za a cewa, "Kai, lokacin da waine yana wuri kaza, ga yadda abu ya kasance, ga yadda abu ya kasance." Da me za a sassance da kai? A ina ne ka distinguishing, ka ware kanka, ka nuna kanka ƙwararre ne, sananne ne cikin wannan al'amarin? Wani hidima kake gabatarwa a ikkilisiya na Allah da zai iya zama abin da za a iya sassance da kai da shi? Kada ka zama mai wucewa ne kawai. Kada ki zama mai wucewa ne kawai. Akwai hidimomi da dama waɗanda za su iya inganta tafiyarka da halayyarka, da sunan Ubangiji Allah zai sami ɗaukaka. Kada ka bi ikkilisiyar nan kawai ba tare da an sassance da kai ba. Ko suna in sun zanna bayan an yi amin sun ɓata kenan.